أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد. اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka, wanda yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'anda suke siffata masu tsoron Allah, wato almuttaqin, wa'anda su ne Alkur'ani yake zama ma shiriya, wanda wannan kuma yasa muke yin bincike akan shi Alkur'ani din da wahayi da annabci. Kuma muna daidai gabar da muke tabbatar ma annabawa ne alaihimussalam isma jami'an mutlaqan, ta hanyar cewa su dukkansu suna akan as-siratul mustaqim, wato hanya miƙaƙƙa. Wannan ne kuma ya kawo bahasinmu ya zuwa ga aya Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu daga cikinsu, yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Shi kuma ɗin sai ya sa muke bincike akan na farkon, wanda shine Adam. Muna so mu san duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya mace Adam a cikin Alkur'ani, yana nufin Adam a shaks annabi ne ko yana nufin wani abu daban? Yanzu wannan binciken ya sa muka je Suratul Baqara, muna binciken ayoyin khilafa, ayoyin halifanci. Muna magana akan wayannan sunayen wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ya ilmantar da Adam su, wayanda muka ce ta bayyana akan cewa mutum zai iya sanin su cikin sauƙi, sannan kuma sanin su ɗin shine sharaɗi na halifanci, ba kamar yadda mala'iku suka sawwala akan cewa barna da zubar da jini ne ba. Al'alama Tabatabai yake cewa wal asma'u fi qawlihi ta'ala wa 'allama Adama al asma'a kullaha, sunayen al asma wayanda suke cikin faɗin Allah ta'ala, kuma Allah ya ilmanta da Adam sunayen gabaki da, sai ce jam'un Muhalla billam wa huwa yufidul umum alama sarrahu bihi. Wannan jam'i ne wanda yake an yi ta'arifin shi da lam, kamar yadda muka faɗi a zaba kamar biyu da suka wuce. Jam'i ne wanda aka yi ta'arifin shi da lam, wannan ka'ida ce ta Larabci. Kuma ma'anar shi ita ce faifayewa gaba gari, wato dukkan sunaye, kamar yadda suka faɗi kirikiri, suka faɗi wato al-lugawiyun. Suwaye suka faɗi a nan wurin? Malaman lugha, marji'in lugha, suka ce in aka zo da wannan siga ɗin, abin da take nufi shine mai faifayewa, umum da shumuliya, mudafan ila annahu mu'akkadun bi qawlihi kullaha. Bugu da ƙari kuma gashi an ƙarfafa shi, alhalin ana nufin duka ne, sai kuma aka ƙarfafa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala dukkansu. An lura? Sai ya ce to wannan faɗin Allah azza wa jalla din aradahum thumma aradahum, sannan sai ya bijirar da su, dalun ala kauni kulli ismin ay musammahu za hayatin wa ilmin wa huwa ma'a dhalika tahta hijabil ghaib, kamar yadda muka sha faɗi, ba sai maimaita ba. Yana nufin su suna da rai, suna idraki, sannan suna ƙarƙashin gaibi. Gaibin nan shine abin da muka faɗi a wancan zaman, shine khaza'in. Khaza'in din Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cewa haythu akhbara subhanahu bi annahu kullu ma yaqa'u alayhi ismu shay'in falahu indahu ta'ala khaza'in makhzuna baqiya indahu ghairu nafida. Duk wannan shi ma mun yi shi. Sai yake cewa lokacin da wannan ya faru suka kasa faɗin sunayen.
Har Allah ta'ala ya ce ma Adam to ya ba su labari, sai ba su labari din. Ya gaya masa, ya tambaye su ako alam aqul lakum, ba na gaya muku ba cewa ni na san gaibin sammai da ƙasa, kuma na san abin da kuka sani, abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Sai ya ce wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah azza wa jalla, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun ɗin nan, wa kana hadhani alqismani min al-ghaibin nisbi, wa'annan su ma suna daga cikin gaibi, ma tubdun wa ma kuntum taktumun suna cikin gaibi, amma ba al-ghaibul mutlaq ba, al-ghaibun nisbi in ji al'alama. Wato bayan Allah ta'ala ya ce inni a'lamu, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, shin ba na gaya muku ba dama tun asali akan cewa lalle ni na san gaibin sammai da ƙasa? Sai kuma ya ce me? Kuma na san ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuka kasance kuna boyewa. Su waɗannan guda biyun suna cikin gaibin samawati wal ard ko ba su ci? To suna cikin wannan gaibin mutlaki. To amma sai kuma Allah ya ciro su daban, su waɗannan guda biyun, saboda muhimmancin su, saboda akwai abin da Allah yake so mu faɗaka da shi daga nan. Akwai wani abin da suke bayyanarwa, akwai kuma mai abin da suke boyewa, kuma duka guda biyun gaibu ne nisbi a ƙarƙashin gaibu samawati wal ard, kuma dukkan su Allah ta'ala ya sani, ko sun faɗi ma Allah din ko wasu. A lokacin da suka bijiran nan ko kuma suka nemi bayani, suke cewa ya zaka sa wannan ya zama halifa alhalin mu ya kamata mu zama halifofin nan. Akwai wani abin da a lokacin suke bayyanarwa, akwai kuma wani abin da mai da suka ɓoye dangane da shi wannan halifan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya sanya a cikin ƙasa din, kuma bai riga ya wada bayyana ba. Wayannan guda biyun abin da suke bayyanawa da abin da suke ɓoyewa ba su riga sun wada bayyana ba, sai lokacin da za a ba da umarnin ai sujada shine wannan abubuwan za su bayyana. Muka ce kuma muku wannan shine ainihin maksudin ita kissa din. An lura? Wa'annan guda biyun, wato abin da kuke bayyanawa da abin da kuka kasance kuna boyewa, suna daga cikin gaibi nisbi, alladhi huwa ba'du samawati wal ard, wanda shi sashe ne na samai da ƙasa. Walidhalika qubila bihi qawluhu, shi yasa ma aka yi muqabala, aka sanya shi yana fuskantar faɗin Allah, a'lamu ghaiba samawati, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sai aka muqabil din shi sai aka same wa kuma na san me ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Saboda me? Saboda wa ma kuntum, haka ne ko daidai na bani. Shi yasa ma maka ce yana ƙarƙashin gaibu samawati wal ard saboda muqabala nan, ko ba lura ba. Wa yumkinu an yustazhar dhalika min qawlihi ta'ala fil ayat taliya, kuma za a iya fahimtar wannan, za a iya ciro wannan. In ka ce a ina Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ka, sai mu ce ai ta hanyar zuhur. Za mu iya istizharin wannan jalal alama ta inda in muka fahimci aya ta gaba, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. A gaba in muka zo in Allah ya yarda, wanda shi wannan ba za mu zo shi din ba, za mu zo shi ne a arafin Allah ya so. Abin da ya sa kawai muka tsaya a Bakara a wannan kissan shine saboda fa'idan khilafa. Amma sujada da umarni a sujada da bijirewa da sauransu da sauransu, irin shi akwai shi a araf, kuma za mu fi samun fa'ida a can. An lura da sassalin bahasin kamar riyadiyat ne. Lokacin da Allah subhanahu wataala ce sujada, sai suka yi sujada, sai Iblis ya ƙi, ya girman kai, kuma ya kasance daga cikin kafirai. To daga nan ne abin da ake ɓoyewan zai bayyana. Kuma a lokacin kafin sujada, a waƙi da haƙiƙani da asirin Iblis bai tona ba, saboda ba bambanci tsakanin shi da mala'iku a lokacin. Kuna gane abin da muke nufi? Manufar kissa kenan, ka gane cewa kai mutum yaya kake, mala'ika yaya yake, Iblis shi kuma yaya yake. Kafin umarni da sujada, kafin ba da shawarar cewa za a halicci halifa ɗan wanda yake a ƙasa, ba wanda ya san bambanci tsakanin mala'ika da aljani da Iblis. Kuma babu wanda ya san matsayin mala'iku hakikatan, ya suke ganin abubuwa. Babu wanda ya san matsayin Iblis hakikatan. Wanda ya fitar da wannan, ya bayyana da abin da yake ɓoye, fitar da shi fili, shine wa?
Shine insan. Kun lura sosai? Aha. Fa yadhhar, tana bayyana daga nan wurin anna Iblis kana kafiran qabla zalika alhin. Tana bayyana akan cewa Iblis tun kafin wani lokacin dama kafiri ne. Amma kufur din shi a yake? A bayyana ko a ɓoye? A ɓoye. Waye bayyana da kufur din Iblis? Khalifan Allah azza wa jalla. Wa anna iba'ahu an sajdati kana murtabitan bidhalika, kuma kin sujada da yayi yana da alaka da wannan kafircin nashi ne. Faqad kana azmarahu, ya ɓoye ne. Duk bautar da mala'iku suke shi ma yana yi. Ba a san shekaru nawa yana bauta ba Allah subhanahu wataala ba. Wa ya fito da waƙi'in shi? Khalifan Allah. Wa ya fito da waƙi'in mala'ika? Khalifan Allah. Wannan shine abin da muhimmin abin da ya kamata ka fahimta daga kisa, kuma shine manufar kisar. Wa yafhar bidhalika, kuma tana bayyana daga wannan anna sajdatal mala'ikati wa iba'a Iblis anha kanat waqi'atan baina qawlihi qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa baina qawlihi a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kuma wannan kaga tadabbur, wannan zai nuna maka cewa sujadan mala'iku da kuma ƙin Iblis akan ya sujada din, waɗannan guda biyun sun faru ne tsakanin faɗin Allah inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, da kuma faɗin Allah a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na san abin da kuke bayyanarwa da abin da kuka ci kuna boyewa. Wato lokacin da suka ce mala'iku kenan, kuma Iblis na cikin sa a lokacin, tare da su aka hada aka yi magana, shi ma ya shiga ƙarƙashin mala'iku cewa me yasa zaka sa wannan ɗin wanda zai yi barna ya zubar da jini ya zama shine halifanka, alhalin mu muna tsarkake ka. Sai Allah ya ce musu me? Na san abin da ba ku sani ba. To bayan nan sai ya ce su yi sujada, sai hakika ta bayyana albarkacin umarnin sujada. To bayan nan ne Allah ya ce musu a alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. A lokacin ne Allah ya ce musu na san abin da kuke bayyanawa kuma na san abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. An lura? An lura? Sujada tsakanin wa'annan ta faru. Da suka kawo ra'ayinsu, Allah ya ce ya san abin da ba su sani ba, sai masa jarabawa. Sakamakon jarabawa ya fito, to sai ya ce musu to ai dama kun ga wannan abin da ya faru tun a asali na sani, kuma na da wannan din da ya dama na sani akan cewa ku ba ku cancanci halifanci ba, da ku mala'iku da shi Iblis. Wanda ya cancanci halifanci shine wa? Insan. Kun lura sosai? To shikenan, sai ita aya gaba din wanda na ce za mu je ina? Za mu je a Araf. Amma kafin mu je a Araf din, ba laifi ya zama cewa mun faɗe ta, ita ta Bakara. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kuma ka tuna lokacin da muka ce masu mala'ikun ku yi sujada ga Adam, sai suka yi sujada sai Iblis. Kaga sai yanzu Iblis ya zo, sai yanzu sunan Iblis ya bayyana. Lokacin jarabawa sai ata bayyana akan cewa tuntuna dama shi Iblis din ashe ba da gaske ba tare da mala'iku yake ba, dama ba tare suke ba a jinsu a hakikaninsu. Ina nufin a yanda ya saji da su din ya blending, ashe dama ba ta gaskiya ba ce, ko ba lura ba. Sai fa Iblis ya ƙi kuma ya yi girman kai kuma ya kasance daga cikin kafirai. Alalama Tabatabai a nan wurin yake cewa qad arafta anna qawluhu ta'ala wa ma kuntum taktumun fihi dilala ala wuqu'i amrin maktumin zahirin ba'da an kana maktuman. Ka riga ka sani daga bayanin da muka maka yanzu nan akan cewa wannan faɗin Allah subhanahu wata'ala kuma na san abin da ku kasance kuna boyewa, a cikin shi akwai ishara, akwai nuni ya zuwa ga afkuwa wani al'amari wanda yake boyayye, wanda ya bayyana bayan da ya kasance boyayye din. Wala yakhlu dhalika min munasabatin Ma qawlihi aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wannan wadan ba zai rasa dangantaka da wannan ayar ta gaba ba, cewa Iblis ya ƙi, ya yi girman kai, sannan ya kasance cikin wa kafirai. Akwai wanda ya istizharin fa'ida janibiya, akwai wanda ya istizharin kasantuwar cewa akwai wasu mutane kafin Adam daga wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ya ƙi, ya girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. Su waye sauran kafiran? Me yasa bai ce wa kana kafiran ba? Allah zai iya ce wa kana kafiran ko ba zai iya ba? Me yasa ya ce wa kana minal kafirin? Sai ce to daga wannan mutum zai iya fahimtar cewa akwai wasu halittun tare da Iblis. Ba fa ina nufin na karɓa ba ne, ba haka ba ne asasan, kwata-kwata ba haka ba ne. Wato yana daga cikin kafirai tare da sauran kafirai, ko ba lura ba? Saboda me? Saboda idan muka ce akwai wasu mutane kafin Adam, wannan mun karɓa, za ta bayyana. Amma me yasa za mu yi musu hukunci da kufur? Ya za mu ce dukkan su kafirai ne? In muka zo wurin kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyina, a nan wurin ma akwai saɓani sosai. Kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma guda ɗaya akan shiriya ko akan bata, ko akan ba komi? Ba zai yiwu ya zama cewa suna akan abu ɗaya akan ba komi ba? Ba zai yiwu ba. Me yasa dole sai ka ce suna al'umma ɗaya ne akan shiriya ko al'umma ɗaya ne akan bata? Allah yana baka labari ne cewa a asali mutane ga baki ɗayansu sun kasance me? Ba su ma tunani kila kwata-kwata ba su da tunani, balle ma su saba, balle ma su yi rigima, balle ma su zama ko akan shari'a ko akan bata. Ga sanan dai kawai sunan su mutane fululu. Ka aka kai lokacin da sun cancanci a ba su annabi, sai Allah ta'ala ya kuma su da annabi. Kun ga na fara fito muku da bahasin da bai kamata in fito muku da shi ba yanzu. Za mu zo kan wannan ayar akan cewa mutane sun kasance akan al'umma ɗaya, sai aka tayar da annaba akan sai aka tayar da annabawa ko? Kun gani Allah ya ce fa ba'athallahu nabiyina, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa da wannan aljam'u almu'arrafu billah almuhalla billah din dukka, wato bima fihim Adam. Da mutane ga baki ɗayan suna kan al'umma ɗaya, sai Allah ya tayar da annabawa, har da Adam ko ban da Adam? Har da Adam ko? To har da Adam, su mutanen sun rigaye Adam kenan ko ba su rigaye shi ba? Da Allah ta'ala ce kanan nasu ummatan, mutane sun kasance al'umma, sai Allah ya tayar da annabawa. Me yasa zaka ce bayan Adam? Idan ka ce sai Allah sun kasance, wato bayan Adam sun saba bayan Adam, sai Allah ya tayar da annabawa bayan Adam, ta ina ka gano wannan? Kun gane ni sosai ko ba gane ba? Bari sai mun zo wurin. Kun lura ai. Annabiyin. Sannan me yasa Allah ya amfani da kalmar bi'tha, fa ba'atha Allah, bai ce arsala Allah ko abin? Allah ta'ala zai iya yiwa ya amfani da kalmar bi'tha ne, ba'ath, sai Allah ya tayar, saboda kamar mutanen gabaki ɗayansu a cikin yanayin bacci suke, ba su ma san me suke yi ba. Saboda haka sai aka tayar da ma'ana haraka, motsi, ko ba lura ba? Aha. Za mu zo wurin insha Allah, hankali hankali a biyo mu ta ajiyewa a cikin wannan bankin na ma'lumat insha Allah. Ta bayyana maka akan cewa okay, wancan ya istizharin kasantuwan wasu mutane kafin Adam saboda minal kafirin, wannan istidlal ne batil, istizhar ne batil, ba zai yiwu ba saboda abin da muka ashkala akan shi da shi, ko ba a gani ba. ولا يخلو ذلك عن مناسبة مع قوله أبا واستكبر وكان من الكافرين، حيث لم يعبر أبا واستكبر وكفر. Wannan cewa ta bayyana akan cewa ya ɓoye ne shi Iblis ɗin, ya dama tun can kafiri ne, amma ɓoyewa ya yi. Ita ayat tana nuna zuwa ga wannan da ce kana tun asali wa kana minal kafirin. Aya ba cewa ta yi aba, shi yasa ba kuma Allah ta'ala ya kawo kana minal kafirin, ko da zai iya kana kafiran har yanzu. Shi yasa Allah ta'ala bai ce aba wastakbara wa kafar ba, ai ba lam yakfur yaushe, lam yakfur yaushe, eh lala kafara min qablu, kana kafiran min qablu.
Lam yakfur fil waqt, ba lokacin da aka ce sujadan ne ya sujada ya kafirce ba, la kana ya ɓoye. Shine wannan abin da Allah ta'ala ya fitar da shi da wanda ya kasance yana ɓoyewa. Kuma me yasa Allah ta'ala ya ce abin da kuke ɓoyewa alhalin Iblis ne kawai? Alama zai bayani a nan wurin. An lura duk abi dake dake, sannan sai mu je Araf din. Kawai dai ku biyo bahasin. ولم يقول ولم حيث لم يعبر أبى واستكبر وكفر. وعرفت أيضا كارجا كاسان wannan، ka riga ka san wannan. وعرفت أيضا أن قصة السجدة كالواقعة إلى آخره. فهذا هو الوجه في الإضراب. تإنا إنا غلجني. فإن هذه الآيات كما عرفت إنما سيكت لبيان كيفية خلافة الإنسان. كما عندك سني waɗannan ayoyin an kawo su ne, an koro su ne saboda su bayanin yanayin halifancin ɗan adam. Shi yasa ma ni ma nace muka na kawo su a nan wurin. An kawo su ne saboda a nuna maka halifancin ɗan adam ya yake hakikatan kuma ya ya faru, wa mawqi'ahu wa kayfiyata nuzulihi ila dunya, kuma domin ka iya fahimta mawqi'in ɗan adam a cikin nizamin halittan Allah. Shi ɗan adam kimar shi yaya take a nizamin halittu, shi a ina ya afku, ina ne matsayin shi. Sannan kuma an kawo maka kaifiyan ne saboda ka gane kissan ne, saboda ka gane yanda ya sakko ila duniya, yanda ya sakko zuwa ga duniya. Da muka ce yanda ya sakko, ba lura ba, ba muna nufin wai shi wani dan sama jannati ne yana sama can wani geography. A yanda ya sakko rutbatan, yanzu ya bar duniya mai arwah, ya bar duniya ashbah, ya zo wannan duniya ta madda. Allah ya baka labarin yanda ya sako, duk da yake ba mu karanta ba, za mu karanta insha Allah. Sakkowa ba da ma'anar an wurgo shi ba, za ka ce ihbitu ko ihbita, hubut din wani iri, ba ana nufin hubut irin na at-ta'ira ba ne, na jirgin sama ba ne, ko hubut irin na tsuntsu, ko ba lura ba. Wa ma ya'ulu ilaihi amruhu, kuma an kawo maka labarin ne saboda a nuna maka inda dan adam din ya karata, al'amarin shi na ya karata, min sa'adatin wa shaqa, ta hanyar cewa ko zai samu, ko zai zama ya rabauta, ko zai zama ya taɓe a lahira kenan. Fala yahummu min qissati sajda hakuna, saboda haka a nan wurin ba mu kissa din sujada ba ta da muhimmanci sosai, shi yasa ba a kawo ta da tsawo ba. Illa ijmaluha al-mu'addi ila qissati al-janna wa hubuti adam hadha, fa hadha huwa al-wajhu fi al-idrab an al-itnabi ila al-ijaz. Wannan shi yasa kissar sujada aka faɗe ta a taƙaice a nan wurin ba da tsawo ba, saboda mai abin da yake muhimmi ba shine sujadan ba, abin da yake muhimmi shine haƙiƙanin halifancin dan adam ya yake. Abin da aka muhimmantar a nan a Bakara shine me? Janibin halifanci, ba janibin sujada ba. Wa alama marra, to akan asasin abin da ya riga ya wuce, fa nisbatul kitman ila mala'ikati, to lokacin da Allah ta'ala ya ce wa ma kuntum taktumun ɗin nan, da abin da kuka kasance kuna boyewa, alhalin su mala'iku ba su ne suka kafiran ba, kuma ba su suka ɓoye kafirci ba, to me yasa aka jingina ɓoyewa ya zuwa ga mala'iku? Sai ya ce wa huwa fi'lu iblis, alhalin Iblis ne ya ɓoye, amma sai Allah ta'ala ya amfani da sigan jam'i ya ce gaba ɗaya ku kuna ɓoyewa, bina'an alal jaryi ala da'abil kalami. Wannan Allah ya gina ne akan asasin ka'idar luga, cewa haka mutane suka kasance suna yin magana. An lura, haka mutane suka kasance suna yin magana min nisbati fi'il wahid ila jama'a, ta hanyar jingina aikin ɗaya zuwa ga jama'a, su ce kawai sai kuka zo kuka yi kaza, alhalin wanda ya kazan nan ɗaya ne daga cikinsu, ko ba lura ba. To akan wannan asasin ne, ba yana nufin mala'ikun dama su ma kafirai ne ba, lalala, tunda Iblis na cikinsu kuma a cikinsu ɗin yayi wannan, to sai jingina ya zuwa gare su. Idza ikhtalata bihim, idan shi wannan mai laifi, idan wannan mutum wanda ya kata aikin ya cakuɗa da su, to sai a jingina aikin shi zuwa gare su, kamar yadda Iblis ne yana tare da su, sai aka jingina aikin shi zuwa su duka. Walam yatamayyaz minhum, a lokacin bai riga ya ware daga barin su ba. Wanda ya warar da shi shine ba wannan sujadar, shine wannan mutum din.
Lokacin duk tare suke. Wa yumkin an yakuna lahu wajhun akhar, kuma zai iya yiwa ya zama akwai wani bayani daban na me yasa aka hada su aka ce sun ɓoye, wa huwa an yakuna zahiru qawlihi ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa itlaq al khilafati hatta ala al mala'ika. Zai iya yiwuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yasa aka hada su Iblis ɗin da mala'iku, shine zai iya yiwuwa da wata ma'ana daban cewa lokacin da Allah ta'ala ya ce ni mai sanya halifa ne a cikin ƙasa, to Allah yana nufin shi wannan halifan da zai zo halifa ne na haddasu mala'ikun, amma dai headquarters ɗin shi za ta zama a ƙasa ne. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni mai sanyawa ne a cikin ƙasa khalifa. Sai mala'iku suka fahimci cewa khalifan nan zai zama khalifan su haddasu. Kila wannan ma shi ya ƙarfafa su bijire ma Allah ta'ala din. An lura? Kama yu'ayyiduhu aidan amruhum thaniyan bi sujud, kamar yanda kuma umarnin da aka yi masa akan su masu sujada shi Adam din yana nuni ya zuwa ga wannan, zai ƙarfafa haka din cewa me yasa aka ce su mashi sujada ko me ce sujada din, yana nufin cewa shine shugaban su. Insan al-insan shine masjudul mala'ika, shine wanda mala'iku suka yi masa sujada, kenan shine ma mala'iku shugaban mala'iku, ko ba lura ba. Wa yujibu zalika khuturan fi qulubil mala'ika, to wannan kuma shi afkar da tsoro da firgici da hadari a cikin zukatan su mala'iku din, saboda suna ganin cewa za a zo da wani wanda daga bayan su zai zo, kuma gashi yana barna yana zubar da jini, amma a ce kuma yana gaban su. Sun fahimci cewa zai zama khalifa har akan wa, har akan su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
صل على محمد وآل محمد.
wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
صل على محمد وآل محمد.